Bongo.
Ku je ku hiddo shi mana.
Wane ne kuma haka? Wane ne wannan Umar Bongo?
Bawan Allah nan na Gabon.
Kai, na manta da wannan bawan Allah. Shi da matan shi ko? A to, mu yanzu ba shi ya dame mu ba. Ai maganan Bazoum. Eh, toi, le Niger, libérez Bazoum immédiatement.
A Hausa da Allah, kai Hausa don mu gane.
Na ce ku saki Bazoum nan da nan.
To a mene ne kuka damu da Bazoum? A ana mene ne Niger ta dame ku, Bazoum ya dame ku? Ku kuna can wata uwa daban, mu uwa daban. Ana mene ne kuka zo kuna maganan Bazoum?
Saboda demokrasi, amma shine ƙasan shi, mutanen shi suka zaɓa a demokrasi. Amma kun yi juyin mulki kun kama shi. Ku sake shi kenan, tunda kuma kun ci mishi haƙƙin bil'adama. Bai kamata a ce kun kama shi yanzu kusan shekara 3 ba. Ku sake shi. Mu amma muna kare gaskiya, muna kare demokrasi da haƙƙin bil'adama. Kenan ku saki Bazoum nan da nan kahin 2 ga wannan wata na Afril mai zuwa.
To mun ji ku uwayen demokrasi. Akwai wani bawan Allah, shi ma ƙasar shi an zaɓe shi a demokrasi a can a Venezuela, Maduro. Me ya hana ku je ku hiddo Maduro ne daga Venezuela? Amurka fa zuwa ta yi da jirgi ƙasar shi ta ɗauke shi. Bazoum a Niger yake a zamne, yana cin shinkafa, yana cikin AC. To shi kuma Maduro, Amurka ta ma ɗauke shi ta tafi da shi ƙasarta a kaso. Ya ne ba ku je kuka hiddo shi ba?
C'est un peu compliqué.
Explique-nous la complication. Da Faransan nan naka complication kenan, gaya mana menene ya sa shi compliqué.
Ka san Venezuela nan fa, America ba abun taɓawa ba ne, abun taɓawa ba ne, ba ta demokrasiya ake a can ba.
Yo, in baka hiddo Maduro, akwai ɗan Afirka guda shi ma na arhe.
Ali Bongo.
Ku je ku hiddo shi mana.
Wane ne kuma haka? Wane ne wannan Umar Bongo?
Bawan Allah nan na Gabon, ku je ku hiddo shi mana, shi ma ai an kama shi yana na are, shi ma da matar tashi duka a rihe suke. Ina ga har da ɗan shi ma, mu a Niger ai mun ma bar ɗan shi. Ku je shi ku hiddo shi shi ma mana, ko ya ne?
A to, mu yanzu ba shi ya dame mu ba. Ai maganan Bazoum.
Amurka ba ta taɓuwa. Kenan Niger ce kuka raina, ba demokrasi kuke karewa ba, ba haƙƙin bil'adama kuke karewa ba. Raina mu ne kuka yi, kuke so ku yi mana wata ƙulla-ƙulla ko kuma menene ya dame ku?
To kai diba, diba, idan ba ku saki Bazoum kin nan ba, za ku gani daga nan zuwa ranar 2 ga Abril kin, za ku gani sati 3 nan mai zuwa. Amma 'yan ta'addan sai mun aika muku, sai mun sama muku matsala a bankin duniya, wasu tallafi, wani bashi da kuke ci zan mu hana, sai mun je majalisar ɗinkin duniya, sai muku create problem, sai mun diba duka hanyoyin da muka yi muku create problem. 'Yan ta'addan mu suna nan a kote, wasu suna ma nan cikin Niger. Kun gani, ba ku sakin shi ba, za ku gani, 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 za ku gani.
To, ‘yan uwa, anan za ku gane da cewa abun da Faransa ta hanyar Union European suke ba wai neman ceton Bazoum ba ne, ba demokrasiya ba ne, ba haƙƙin bil'adama ba ne. Zai neman ne hanya suke don su kawo mana tarzoma a cikin ƙasarmu Niger. Zancen 'yan ta'addan nan da yawa suna nan, wasu amma cikin gida, wasu kuma a kote suna jira su zo su kawo mana ta'addanci. Zancen cewa za su yi mana duka ƙulla-ƙulla tare da ko bankin duniya ko kuma ta a majalisar ɗinkin duniya ko kuma ta wasu ma ƙasashe da muke cooperation, su nemi su bi ta bayan ƙofa su sa mana matsala, su hana a saida mana kayan yaƙi, har su ma hana a saida mana amma abinci da muke saya daga waje da wasu magunguna. Duka strategy su ne, aikin su ne. Sati 3 daga nan zuwa ranar 2 ga wannan wata mai kamawa na Abril, 'yan Nijar kamata ya mu dukanmu mu kare ƙasarmu. Kira ga dukkan matasanmu na Nijar a fada. A yau a Nijar babu a cikin kwanan da ba a yin fada. Fada ta zama cikin dare, surtout cikin dare, matasa, surtout cikin dare, ku yi aiki da fada don tsaron ƙasa. Ku samu matasa a kowane karce, a kowane anguwa, ku riƙa yin patrouille cikin dare a anguwanku. Ku kun san anguwanku, kun san kowa. Duk inda kuka ga wasu cikin dare, musamman ma wasu drone drone suna tashi, wasu haske suna tashi, ku je nan da nan ku gaya ma hukuma, ku gaya ma sojawa. Sojawanmu, mu ƙara vigilance. 'Yan ƙasa, mu tashi mu buɗe idonmu. Mun gani harin da aka kai a Niamey da dare ne, harin da aka kai a Tawa da dare ne.
Yanzu sabon strategy su, za su raka kai hari da dare, tunda sun san cewa da dare 'yan ƙasa suna bacci ko kuma patrouille ya ɗan rage. To lokaci ne da Nijar gaba ɗayanta ya zamanto idon mu biyu ne a cikin dare. Matasa, ku raka yin fada da dare daga wajejen ƙarfe 10 nan har sahe, har rana ta hito. Ku san yadda kuka yi kuna yin fada cikin dare a duka duka faɗin Nijar. Wallahi c'est urgent, c'est urgent, c'est urgent. 3 semaines ne, idan le 2 kin nan ta zo, duka carte kinsu ta Bazoum ta ƙone, duka carte kinsu ta démocratie ta ƙone, ba su iya tunkara Nijar da wani abu. Zancen uranium, suna neman su mana ƙulla-ƙulla muna saida ma wasu ƙasashe uranium na ɓoye, ƙarya ne. Sun san da cewa uranium yana cikin Nijar, ba su da wannan hanya. Kenan wannan hanya a rufe take, ba su iya shigowa. Hanya yanzu da ta yi musu saura hanya ɗaya ce ta démocratie. To mu tashi mu kare ƙasarmu. Sati 3 ne na tsanani, muna ƙara kira 'yan ƙasa. Sojawa kuma muke kira da hukumarmu, idan 'yan ƙasa suka kira suka ce sun ga wani abu, don Allah a yi gaugawa a diba. Ba mu ce soja su ɗauki mota su je da gudu ba tare da sun bincika ba, amma binciken nan a riƙa yin shi cikin gaugawa. Sati 3 ne, mobilisation ce générale a cikin duka faɗin Nijar da muke kira mu tashi mu kare ƙasarmu. Insha Allah kuma bayan sati 3 nan alheri ne zan mu gani insha Allah. Mu ci gaba kuma da addu'a satin ƙarshen nan na watan azumi, dan Allah ya ƙara ba sojawan mu nasara a cikin duka faɗin Nijar. Amma dai kam mu tashi mu kare ƙasarmu, wallahi ba wasa ba ne, da gaske ne ana so a kawo mana tarzoma a cikin ƙasarmu Nijar, kuma Allah ya kiyaye insha Allah.